Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Ƙawayen amarya ne.
Kin ma fi amaryan kyau fa, ga dire. Allah sa dai ba ciko kike yi ba. Muna tare da amaryan ma ai.
To kira mun ita sai in ganta in yi alasa alheri ko?
Kai makaho ne. Yi mana magana mana.
Baby, ko na mai magana ba zai ganni ba, kuma ba zai ji magana ta ba.
Ni na ce na bar bokancin. Who are you dan brother? Me haɗi na da kai?
Ka rabu da shi.
Ba zan ƙyale shi ya wuce ba. Kin san kalar ƙaunar da nake miki.
Na faɗan maka ba na son ka, yanzu ba ma tare, shine sabon mijina.
Alhamdulillahi. Ba shi ne tsohon mijinki ko? Wannan kai ne tsohon mijinta ba. Dama ba na son.
Kalala da kata. Ba zan taɓa ƙyale ku ba.
Ka je ka yi shaye-shayen ka zo nan kana ta surutu kai kaɗai.
Gonan ba kai wani wanda aka kashe ka. Wannan kika ce mijin ƙanwarki.
Na fahimci baka jin tsoro na, shi yasa ne amfani da fuskar shi domin tsorata ka.
Ki sauke ne.
Ka dame ni, ka dame ni in sako da kai, me yake faruwa ne?
Kai kin nace mun Allah ne ki ƙyale ni. Ki je ki bi mijinki. Ba a san ki.
To ka sani, daga yau ba zan sake bin ka ba, kuma zan bar ka, amma ka sani ina da rana kuma za ka gani a ƙoƙon shanka.
Ba abun da zan gani sai ikon Allah, ba wani bugace. Eh, ni za ki gaya wa shiga daji. Ah, brother, ku yi haƙuri, ni ɗan gida ne wallahi. A family person disturbance no a distraction. Wallahi ni ɗan gida ne. Kar ku gani mutum, ni ma ɗan jinsin ku nake aura. Brother. Allah ya sa. Wane ne? Wane ne?
Haba masoyi, ba mun shirya ba?
Kawai ni ki mai da ni gida. In je in ci abinci. A kai ni ci abinci.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
A'a, ko dai ba nan ba ne aka min kwatance in zo. Na ga ban gan shi ba ne har yanzu. Nan ba aka kwatanta min in zo. Na ga kuma ban gan shi ba.
Me haka za ki kawo ni nan? Ba mun yi da kina ki kai ni gida ba in je in ci abinci. Kuma kin zo kin jibge ni a wani dajin. Wannan ma zamban ne cikin aminci.
Nan ya kamata in kawo ka.
Amma a gida muka yi da ke za ki kai ni.
Baka gane nan gurin ba ne?
Ha. Na ai kaman nan ofis ɗina ne ai, inda nake ‘yan tsatsuba na. Kafin ki aure ni, ki lalata min rayuwa. Gida ya kamata ki kai ni ai, nan ofis na ne.
To ai ga ka kusa da gidan.
Don amma ai kwanaki har cikin gidanmu kin shiga.
To sai dai kai ka je, ni dai ba za ni ba.
Me yasa?
Ra'ayina. Zan koma in je in ci gaba da shirye-shiryen bikinmu.
To ba damuwa, kawai yanzu ki je ɗin ba matsala. In na je na gama abin da na yi wanka na ci abinci, nan zan zo in samo ki, cika alkawari, zan cika alkawari. Kuma ki bi a hankali, akwai abubuwan tsoro a ciki, kin ji? Ki kula, yawa Sumisila, ki kula. I love you Sumisila. Ki ga da su Bambuski. Za ki ga cika alkawari. Ita aljana amma ba ta gane lissafin ba. Ai ina zuwa kawai sai dai in canja layi ko in canja unguwa ko gidan ma gaba ɗaya ta nemi ta rasa. Kawai ta zo ta addabi rayuwata.
Duk kai ka gama. Yau mai ƙwatan ka sai Allah. Kaga ka iso.
Kaga yanzu an yi ki banza. Ina zan bi ne ma?
Dakata. Ka gama surutun?
Kamar yana gama surutu. Na tattaunawa ne da shugaban aljanun duniya ne. Ya zo wai ana zanga-zanga ne a garinsu.
Wajen ka na zo.
Wajena?
Eh.
To, me ya faru?
Na zo kaɗan mun wani aiki ne.
Allahu akbar. Wannan aljanar na anya rana da ita ba kaddara ta ta kwashe ba. Na daɗe ba ban samu aiki ba fa.
Aikin da nake so ka mun ba ƙarami ba ne ba, babban aiki ne.
Ni kin ga kin rena aiki na ne? Ba ki ji tarihi na ba? Kafin ki zo nan wa ya kwatanta miki inda nake? Boka nan mu duka kike cewa kina shakka akan aiki na.
To na ji, ni dai kawai buƙata ta bana son wasa a aiki.
In ba ki yarda da ni ba ki koma.
A'a dakata, na yarda da kai. Na ji.
In ji ki, lalla. Me za a miki?
So nake ka kashe min wani ne.
Amma kina da kuɗi ne ko?
Eh, na zo da su. Ko nawa kake so ne zan baka.
Cash ne ko transfer?
Cash zan baka.
A to, kin yi sa aikin ki zai yiwu. Aikin ki zai yiwu. To wa kike so a kashe miki? Ki ga aiki da cikawa na boka na mu duka.
To ai ina tunani an ce min aikin ku ai ba sai an faɗa muku wai suna wanda za a kashe ba. Saboda kawai na san cewa tun daga zuwa na ka san komai, meye ya kawo ni, meye zai faru, duk kai kamata ka faɗa mu.
A'a, ni ai original batsatsube ne ai. Ba na karanta zuciyar mutum. Ni kawai aiki nake yi da cikawa. Faɗa min wane ne?
Wanda nake so ka kashe mu. To na ji. Wanda nake so ka kashe mini dogo ne kuma baƙi ne shi.
Me yasa kike so ki kashe baƙin mutum?
Sannan kuma sunan babansa Salisu.
Salisu. Allah sa dai ba ƙanina ba ne ba. Dan sunan babana ma Salisu ne fa. Amma shi me sunan shi?
Sunan shi na Modika.
Na mu duka?
Eh.
Kai duniyar nan wane ne yake da wannan sunan in ba ni ba? Ni ne fa na mu duka. Wani ɓarawon ne yake amfani da sunana? Wane ne shi? Who is he?
Ai dama na san sunan naka ne, kuma kai na kawo mawa aikin, so nake ka kashe min kanka.
Oh, walai. Ni kika kawo mun kwangilan in kashe kaina?
Eh.
A to ni ai an samu matsala, aikin ki ba zai yiwu ba saboda ni musulmin boka ne. Alnitsatul boka a ɗalibin batsube. Ni ba na kisa, sai dai irin su ko in haɗa auren da ya kasa auruwa ko in nema wa mutum sana'a hakan nan.
Ba ka kisa? Ka manta duk abubuwan da kai a baya?
Wai me ma na miki kike ce mun da kika kashe ni? Me na miki? Ina boka ki samo ni har ofis ɗina ki ce za ki kashe ni. Me na miki? Who is you?
Dama haka ɗan adam yake butulu. Idan ya ma mutum abu sai ya ce ya manta.
To me na miki? Wace ce ke?
Ka fi ni sanin abin da ka min. Ka manta cin amanan da ka min? Ka manta zalunta na da kai? Kuma ka manta yaudaran da ka min? Duk ka manta?
Okay. Ki ce mun ɗan taɓa wani ɗan harƙalla da ke kenan a baya. To kuma ke me ya zafi ne? Me ya zafi? Wace ce ke amma?
Ni wace ce ma kake tambaya na?
Ki ɗan tuna mun, kin san abun da yawa. Zara ce?
Ba ita bace ba.
To ko Binta mai tuwo ne?
Ba ita bace.
A Zibebi ce?
To ba ita bace.
Siyama ce?
Ban sani ba.
A'a. Ko Dijangala ne?
Na ce ban sani ba, ka fa san sunana kuma ka san wace ce ni.
Maimuna ne?
Ba ita bace.
Ko Ciya Lady ne?
To ba ita bace.
Okay. Ko Asmi ne, Asmi M Inuwa?
To ba ita bace.
Oh, ina ga Laraba, Laraba mai kunu kenan na sabon layi. Amma a ita kai, a ita na ba ta kuɗin zubar da cikin nan, bai kamata ta ce za ta kashe ni ba.
Ba ita bace.
To ke dai a bar wannan magana, amma wace ce ke? Ban gane ki ba wallahi, abun da yawa ne.
Dama i matan da ka yaudara suna da yawa.
To ni ki ƙyale ni, ai na gaya miki duk abin da na yi a baya na shirya fa, ba gashi na zo har na fara na kama sana'a ba.
Bokancin ne sana'a? Ka zo cikin daji ka tare, kana cutan mutane, har ka ce ka kira kanka wai da wata sana'a? Macuci kawai.
Yanzu kin san me da ki haƙuri, duk da ma ban gane ki ba.
Babu wani haƙuri da zaka bani, amsa ɗaya nake so ka amsa min. So nake ka kashe min kanka da kanka, idan baka kashe min kanka ba wallahi ni zan kashe ka. Kuma ba za ka taɓa fita a cikin dajin nan ba sai na kashe ka.
Eh, ai tsaya mana, tsaya mana.
In tsaya kamanya in tsaya.
Ba za mu sister, sister.
Idan ka gana ba cikin dajin nan wallahi ko kuma ka kashe kanka yanzu ko kuma ni zan kashe ka kafin in tafi.
Eh, ni kike tsorata ina boka na mu duka.
Boka na mu duka? Waye kai?
In ban kira aljanu sun juya miki kwakwalwanki ya koma irin na tunkiya ba.
Idan ka fasa kiransu ka raina Allah da ya halicce ka. Yau sa ka fara bokancin? Da kana ɗan iska a gari saboda ka dawo cikin daji shine har zaka gaya min cewa zaka kira min aljanu.
No, ga nama ga agwagwa sai dai karni. Yanzu nan fa muka gama magana da ita. Bismillah.
Ka daɗe baka kira ta ba. Idan ka ƙara ma magana cikin dajin nan sai na ciro abin da na zo da shi na kashe ka.
Ah, kinga. Kina jin? Kan mu ya haka da ke. Kin san ko dan darajar soyayyan da muka yi da ke. Ni na ma yadda zan aure ki. Zan aure ki, ki haƙuri.
Allah ya kiyaye, yanzu ni dai kaman aure ka. Ai ni babu batun aure tsakanin ni da kai, ba kuma shi na zo nema ba, kuma ba baran aure na zo nake roƙon ka kai aure ni ba. Kawai buƙata ta ni in ga cewan ka mutu.
To ki haƙuri mana. Almusulu haƙu musulu ne fa. Kuma rayuwar nan ma nawa take dan na miki abu kuma lokaci ya wuce ai. Nan la ki haƙuri.
Saboda bokancin naka da kake yi a dawa yake nan na ƙarya, ƙila shi yasa aljanun suka shafe ka sai ka dawo ka tare a cikin daji. Dama haka rayuwar take.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Sorry, na tuba. Anti na tuba anti. Na Allah ki haƙuri. Anti na tuba anti. Anti ba zan ƙara ma.
Za ka ga mu sasanta.
Allah ya sa. Wani ne?
Masoyi, masoyi.
Wannan wani irin abu ne dan Allah? Kin zo kina min dariya kuma kina ganin abin da yake faruwa a gaban idonki. Ina ta kiran sunanki sau nawa ba ki fito kin cece ni ba. Kina matata. Ɗazu haka kika mun su dama su a nan daji suka biyo ni. Ba ki cece ni ba. Yanzu ma ga shi nan kina ga na da azzaluma ma kira muguwa. Da ta kashe ni. Amma ba kin iya ki taimake ni ba.
Akan me zan zo in cece ka? Da dai kai ne kake da gaskiya, da na zo na shigan maka. Amma tun da na fahimci baka da gaskiya, tsohon mayaudari macuci, ta ya zan zo in shigan maka? Abin da ka aikata shine yake bibiyan ka. Wata ka ni ma dama so kake ka yaudare ni.
Muna huka ashe duk abin da muke yi kina ji. Duk hirar da muke kina ji shine, amma kika kunyata ni na ɗaya, kin kunyata ni a gabanta. Na biyu, ba ki zo kin taimake ni ba. Na uku, kin mana laɓo, kin ji sirrinmu. Wannan wani irin abu ne da Allah? Haka ka halin ki yake. Kina jin mu kenan?
Ina jin ku.
Yanzu me kika yi haka? Me kika aikata mu? Kika ban kunya a gabanta. Na ce mata ina da aljana. Ta ce abu haka ba ne.
Ai kai kanka ka sani, ni bana goyon bayan ƙarya. Da kai ne kake da gaskiya, zan zo in shigan maka. Amma ita ce mai gaskiya. Cin amana, yaudara, zalunci, abin da ka mata fa kenan. Ka cuce ta a baya, shi yasa ta zo ta ɗau fansa. To ta yaya zan zo in cece ka?
Tsakaninmu ne na mutane fa, dan na yaudare su ma ai ba halittan ku na yaudara ba. Jinsin mu ne na yaudara mu mutane. Ina ruwanki da zaki shiga mata? Kuma ma ni na yaudare su saboda mun ɗan yi soyayya ne. Mun more rayuwar mu, mun sharholiyar mu tare. Sai muka zo an samu akasi ba mu yi aure ba. Me laifina? Me laifina? Eh, you see? You see?
Da a cikin soyayya ne, kai ma wasu fyaɗe, kai ma wasu ciki, ka damfari wasu kuɗaɗensu.
Ta yaya kika san wannan abun da ya faru?
A cikin daƙiƙa kaɗan, daga birni har ƙauye, na je na nemo tarihinka.
Kai, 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 kai. Wal matsalatahu ila hazal yau. Gaskiya zamana da ke ba zai yiwu ba.
Haka zaki zan zauna da annamimiya kina bincike da tone-tonen sirrina.
Boka na mu duka kenan. Ai ba za ka iya guje min ba, saboda ruhinka yana tattare da ruhina. Duk inda ka je sai na bayyana a gurin.
Lallai. To kuma ya ni dai ki kai ni gida. Ai mun yi alƙawari da ke za ki kai ni gida in je in ci abinci. Mu je ki kai ni gida.
Ba zan taɓa bari ka je gida ba. Duk da na san ko ka je gidan ba za ka taɓa guje min ba. Ina so in nuna maka ƙarfin iko na.
To ni kuma ya ni dai yunwa nake ji. A ɗamu la'ikul ha since morning lesa takala. Haba da Allah. A ban abinci.
Ka faɗa min me kake so, ni zan kawo maka.
A kawo min jollof shayi da amala tuwo yanka biyu, garin kwaki kofi uku, da biredi da zoɓo, sai sigari kara biyu falmal sachet uku, sai Arizona dula biyu da roci sachet.
Zan kawo maka komai da ka buƙata, amma ban da kayan shaye-shaye.
Kamar ya?
Ai tun da ka aure ni, ka daina shaye-shaye, zan kawo maka komai, amma ban da kayan shaye-shaye.
Haba da Allah, wannan wani irin zalunci ne. Kin raba ni da 'yan uwana, kin zo kin shigo da ni cikin daji kina ta tsorata ni, yanzu kuma ki ce wai baran ɗan siwa ba. Haba da Allah, ya kace wani ɗan daudu in rayu hakan nan ba na ɗan caje kaina, haka zan yi rayuwa ta da me zan yi nishaɗi to. You see, you see, haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah, ni gaskiya ba a yi mun adalci.
Ka gama kukan naka kuma ka rera mun waƙa.
Anya ke ba zalumi ya kamata a sa miki sunan ki ba. Duk abin da kike mun kuma ki ce miki waƙa.
Ina jin ka.
Ya duba duba sa madara tumbinki kalan goshinki.